Menene hukuncin mace da aka saki amma kuma tana al'ada?
Mace da aka saki tana al'ada, wannan Shi'a da Sunna ma duka sun haɗu akan cewa wannan saki bai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon, barka mu da wannan lokaci, barkan ku da shigowa tashar Alkubra TV a cikin sabon shirinmu na tambayoyi da amsoshi a mazhabar Ahlul Baiti alaihim salam, wanda zai dinga zuwa muku tare da Sheikh Malam Abu Ibrahim Maje Katsina, wanda insha Allah ni Abu Sabati Katsina zan dinga gabatarwa. Muna fatan za ku dinga kasancewa da mu duk sati domin samun shirye-shiryenmu masu albarka insha Allah. Akramakallah, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri. Mai tambaya na farko daga Tijjani Mai Kashafi yake cewa, don Allah ina son ƙarin bayani game da idda ta wafati ga mai ciki, menene kuma ab'adul ajilaini insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin al-kiram. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tambayan da ɗan uwa yake yi kaman tambaya ce guda biyu. Ta ɗaya yana cewa iddan wafati, sai kuma ta biyu abu adul ajalaini. To iddan wafati kusan ɗaya ce da abin da ya shafi na Ahlus Sunna da Shi'a. Bambancin shine wajen abu adul ajalaini da yake magana. Ita iddan wafati a sunna da Shi'a, Ƙur'ani ne ya yi bayani akan wannan, cewa waɗanda mazajensu suka rasu ya tarabbas na arba'ata ashhurin wa ashra, za su zauna wata 4 da kwana 10. So sai dai saɓanin yadda mutanen mu ke faɗi cewa wai akwai kwanukan idda ko kwana 40 da wane ne da wane ne, a'a, ko kwanukan takaba da waye da waye, a'a, mata ne wannan suke nasu istilahi. Amma ko abin da shari'a ta aje a idda ta wafati wata 4 da kwana 10 shine iddan wafati. To inda fiqhu yake shigowa nan cikin hadisai shine a lokacin da shi miji ya rasu. To a mazhabin Ahlul inda miji zai shekara ko ma wace shekara da rasuwa amma mata ba ta san ya rasu ba, to nan ba ta idda ba. Ran da ta ji, bisan bisa misali wanda hankali zai kama, ai miji na iya rasuwa bayan kamar sati ɗaya sannan mata ta ji labari, kila sun fita irin nema haka, sai bisa hanyar ta zuwa sai rasu. To dai rasu, su kuma kila suka rasa wayoyinsu da sauransu, ko suna asibiti kwanci ko wani abu mai kama da haka, shi kuma wannan ya rasu, ko mota ta ƙone ko wani abu mai kama da haka, sai bayan sati ɗaya sati biyu suka samu damar da za su iya faɗin ma ita iyalin wani ya rasu. To in bayan sati 2 ta samu labari, to ba ta yanzu satin shi biyu da rasuwa, eh to yanzu kenan na ma yi sati 2 sauran kwanuka kaza, a'a, ma'ana ta ce sauran wata 4 da kwana, a wata 3 da kwana 20 da misali shida, to ba haka ba ne ba. Za ta yi daga ran da ta ji, daga ranar za ta fara iddata ta wafati. Shi sa ita idda wafati ibada ce kuma wajibi ce, dole ta yi wannan wata 4 da kwana 10. To abu adul ajalai ne nan ne aka samu takon saka tsakanin Shi'a da Sunna. Su Sunna sun tafi in yanzu mace tana da ciki wata kila 9 sai mijinta ya rasu, ana dawo daga makabarta sai ta haihu, ta gama idda. Muka ce a iddan wafati ibada ce, sauranta wata 4 kwana 10 tun da yau ya rasu yau ta haihu. Abu adul ajalai ne shine tana da ciki. To in tana da ciki, to sai a duba wata 4 da kwana 10 ya fi nisa akan haihuwarta, shine abu adul ajalaini, mafi nisan lokuta guda biyu, wato ajalaini lokuta guda biyu na haihuwan ko na iddan. Idan ya zama na cewa misali mijin ta rasu tana da ciki wata 7, kaga sauran wata 2 ta haihu. To mu yanzu auren mu a'a, za ta yi wannan wata 2n in ta haihu kuma ta cika sa wata 2 da kwana 10. Kaga haihuwar ta fi nisa, iddan ta fi nisa. Sai kuma yanzu mijinta ya rasu tana da ciki wata 3, to shikenan yanzu nan da mu da Shi'a da Sunna duka an haɗu, tunda cikin ta wata 3, kaga sauran wata 6 ta haihu. To wanne fi nisa yanzu, da ta yi wata 4 da kwana 10 da ta yi wata 6? Kaga wata 6 shi fi nisa. Yanzu iddata shine wannan wata 6n a lokacin ta haihu. Wannan shine ake cewa abu adul ajalaini a taƙaice kenan insha Allah.
To insha Allah, akramakallah, yanzu za mu je tambaya ta biyu, wadda ita kuma daga Hadiza Abdullahi Zarewa take cewa, menene hukuncin mace da aka saki amma kuma tana al'ada?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tahirin. To, mace da aka saki tana al'ada, wannan Shi'a da Sunna ma duka sun haɗu akan cewa wannan saki bai ba. Saboda an yi wannan a zamanin Manzon Allah alaihi wa salatu wassalam, kuma lalle Manzon Allah ya hana wannan saki ɗin. Saboda ita daga cikin sharɗin sakin mace, mu a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam, dole ta zamo tana da tsarki. Tsarkin ma wanda yake mutulaki kai tsaye, ma'ana tsarkin da ba a kusance ta ba. Ai kaga ba kawai tana da tsarki kaɗai ba, misali tana da tsarki amma kila sati ɗaya ko kwana 3, 4, 5 ko wani abu mai kama da haka mijinta ya kusance ta. To in yi wannan sakin, gaskiya wannan sakin bai ba. Yawwa, ma damar yana iya sanin halin da take ciki, banda inda yana wani wuri nesa ba zai iya gane tana al'ada ko ba ta al'ada ba. Banda wannan, yana inda take zai iya sauraron halin da take ciki ya gane, sai ya sake ta a tana halin al'ada. To wannan saki bai ba, kuma ba magana wai a ce wani sake zuwa a yi, a'a, kwata kwata babu shi, ba a yi ba. Kamar mutum ya Allah wai ya sallah babu Allah ne, sallah ba ta yi ba kawai, ba kuma ranar da za ta yi, sai an koma an yi Allah, shi ma sai ta koma ta yi tsarki. Wato zai sake ta ne da tsarki kamar da muka ce mutlaki. Ta yi al'ada sai ya kusance ta, to kuma yanzu yana so ya sake ta, to sai ya bata sai ta sake al'ada ta yi tsarki sannan sai ya sake ta. Ba kuma ta yi al'ada kafin ta tsarkin ya sake ta ba. In aka yi wannan saki bai ba. Haka kuma in ta al'ada ta yi tsarki kuma ya kusance ta, kuma shi ma sakin bai ba. A sai ta yi tsarkin da bai kusance ta ba. Wannan shi ne.
So masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta uku daga Fatima, maman Fatima, take cewa salam malam, menene hukuncin wanda bai yi zaman istiraha ba a sallah? Sannan kuma idan mutum ya manta ashhadu anna aliyan waliyullah ya kira sallah ko iqama, ya hukuncin sallarsa yake?
Okay. Shi abin da ya shafi jalsatul istiraha shine zaman da ake yi na raka'a, ina cewa raka'an da ba ta biyu ba, kamar raka'a ta ɗaya ko ta uku. A lokacin da mutum ya taso daga ya yi sujuda ta ɗaya, ya dawo ya zauna, ya sujuda ta biyu, to lokacin zai miƙe tsaye sai bai wannan julusul istiraha ba. Dama shi wannan julusul istiraha din ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne. A lokacin da mutum ya taso bai julusul istiraha ba sai miƙe, baya da aibi ga sallar shi, bai da illa, sallar shi ta yi, illa dai ya yi kuma koda da gangan ya bashi, amma dai bai kamata ya bashi ba saboda mustahabbi ne mai ainihin ƙarfi. Sai kuma ashhadu anna aliyan waliyallah, shi wannan a mazhabin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda ya sallah wajen tada iqama, a ita kanta iqama mustahabi ce, kiran sallah mustahabi ne. To sai ya zo kiran sallah sai ko tada iqama sai bai ce ashhadu anna aliyan waliyallah ba. To a nan wurin sallar shi ta yi, kiran sallar shi ya yi, iqama shi ta yi, illa dai shi ma ya yi abin da yake ya kauce wani mustahabbi. Yawwa, tunda ba inkari yake ba, la'alla mantawa, tun an ce ya manta ne, haka wannan bai da aibi ga iqama shi ko aibi ga kiran sallar shi, insha Allah sallar shi ta yi lafiya lau.
To masha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati namu, sai kuma wani satin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Alkubra TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Domin turo tambayoyinku kai tsaye domin samun amsoshi a wannan tasha, insha Allah za ku iya turawa ta WhatsApp ko kuma ta message, ko ku iya kiran a number waya 08069170525 ko kuma 07062893306. Mun gode.